Wanda ya san Alasan a arewa ya san shi, ɗan damben Jamus ne. Illa miliyan 10 ya riƙa ta so fiye da nawa ga supporters na Jamus. Su Kudawa sun ɗaukan kansu ne na rashin 'yan wasa. Nan kuma Kudawan ma yanzu ina suke? Ni na tunanin ma ina Kudawan ne wanda za su iya ɗaukar wayannan kuɗi su ba da. Magana gaskiya. To miliyan 10 kwana nawa ne? Miliyan 10 nawa ya riƙa a cikin Jamus? To ya kamata ya haƙuri ya zauna da mutuncin shi, yana cikin Jamus ɗin ma zai samu abin da ya ƙarfin miliyan 10. Don haka.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wane lokaci mukan zaƙulo dukkan abin da ya shafi wasan damben gargajiya. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku irin waɗannan shirye-shirye a kowane lokaci, kuma haka yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. To wannan rana na san masu kallo da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta wanda suke bibiyar harkar dambe. Na san a kwana biyun nan sun ji inda ake ta raɗe raɗin wato komawar Alhassan garkuwan Bahagon 'yan sanda na ɓangaren Jamus, wanda wato zai koma ɓangaren kudu, wanda za a siye shi kuɗi zunzurutun kuɗi kimanin naira miliyan 10. Kuma Alhassan ya amince da wannan komawa kamar yadda muka ji daga gare shi, inda ya ce in dai aka sauke masa wannan kuɗi naira miliyan 10 zai amince. To ɗan dambe, in kai ne fa za ka koma ko ba za ka koma ba? Eh, to a wannan shiri na san mutane suna ta kiraye kirayen waya, wasu suna cewa anya haka ne, anya a'a ba haka ba ne. To a wannan shiri za mu tuntuɓi ɗaya daga cikin shugabannin Jamawa na Najeriya, wato ɓangaren arewa kenan, ko wanda bai san me ake nufi da Jamus ba, arewa. Za mu tuntuɓi ɗaya daga cikin shugabanninsu, shine sakataren Jamawan na ƙasa, Alhaji Masa'udu Zamfara. Za mu tuntuɓe shi ta waya domin mu ji shin wai ya suka ji wannan batu na komawar Alhassan ɓangaren kudu. E, wannan ana ganin kamar gibi ne daga ɓangaren su Jamus a ce yau gashi ya koma, Alhassan ya koma ɓangaren wato kudu ya bar. Kaga mutane za su ce to yanzu za mu ce kenan zai fafata da irin su Alƙanin Bello, zai fafata da irin su a Autan Mamman. Alhaji Masa'udu, barkanka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji Aliyu dan jarida, barka da ƙoƙari, barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, zan so ka gabatar da kanka.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu saurare na faɗin duniya gabaki ɗaya. Sunana Alhaji Masaudu Gusau, jihar Zamfara, sakataren Jamawa na ƙasa baki ɗaya.
Na'am. To Alhaji Masa'udu, bari an fara maka jaje, ya juyayi?
Na me?
A'a, to jaje zan maka mana, ba dan wasan ku wanda kuke alfahari da shi gashi mun ji Kudawa sun saye shi har naira miliyan 10 ba?
To aka ce an ce ko kai kana da wani tabbas, kana da wani receipt a hannunka?
A'a, mun ji daga bakinsa, kuma mun ji daga bakin su waɗanda za su siye shi, har ma sun ce lalle ga kuɗi nan an kawo, kuma shi yaro ya amince cewa lalle in aka bashi wannan miliyan 10 zai koma ɓangaren kudu. To ya kuka ji wannan batu dai tukuna da farko?
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala. A ba wani abun da za mu ce ma Allah, ko ya farko yana da ƙarshe. Duk wanda ya san Alasan a arewa ya san shi, ɗan damben Jamus ne. Illa miliyan 10 ya riƙa ta so fiye da nawa ga supporters na Jamus da ƙungiyar Jamus. Ya samu mota ta kusan miliyan 10 sha wani abu a Jamus. Ya samu kuɗi a Jamus, ba abun da bai samu ba a Jamus. Don haka wani ra'ayi ne nashi na daban wanda kila daga ciki akwai rashin shawara ko akwai rashin biyayya. Inda akwai biyayya ko shawara, ban yi tunanin haka za ta faru a kan shi ba. Kuma ai alhamdulillah, in ma lokaci ne Jamus ta canye lokacin shi. Sauran abun da ya rage yanzu zai je wajen buga-buga ne kawai. Amma yana tunanin bai ma kan shi adalci ba. Kuma in dai Allah subhanahu wataala na samu rabu da irin Mamman dan Sanyin da ma wanda ya duniya Allah ya aishi abun shi, sai dai mu mashi addu'a fatan alkhairi da duk wani dan dan da muka fara wanda ma bai kai su ba. Ai alhamdulillah, ko yanzu dai kuma ba zai tushe sunan Jamus a jikinsa ba. Zaka su Kudawa sun ɗaukan ma kansu ne na rashin yan wasa. Don haka ana iya taimaka musu ya wuce. Amma dai yana son ya yi ƙoƙarin gamuwa a rabuwa lahiya da dukkanin wani bajamushi da ke faɗin Najeriya wanda ya san ya taimaka mashi, matsayin shi yana bajamushi, ya agaza mashi, Ya mutunta shi. Yaro ne wanda ni na san mai mutunci ne, ya san ni, na san shi, mu haɗu da shi a Sokoto, mu haɗu da shi a Maraba. Yana girmama ni, yana girmama shi, yana kira na, yana kiran shi. Amma dai ban yi tunanin ya tuntuɓi kowane shugaba daga cikin jamawa na ƙasa ba, ko wani supportan shi, ko wani mai gidan shi wanda zai ce mai gashi ya je ya yi wannan. Sannan kuma kudawan ma yanzu ina suke? Ni ina tunanin ma ina kudawan ne wanda za su iya ɗauka wayannan kuɗi su ba da. Magana gaskiya, tunda aka yi asara irin su Alhaji Tanko, irin su Alhaji Aminu Mai Anguwa, irin su ga sunan dai su Nuhu Bai suwaye, dukan su sun saurara ma harkar tafiyar kudawa. To su wane ne kuma suka taso yanzu wanda har suke iya haɗa miliyan 10 su ba Alasan? Amma dai ga mu muna kallo, duniya tana kallo lokacin da za a ba da wannan miliyan 10 da kuma gidan damben da za a ba da miliyan 10 da kuma inda zai wankan ya koma miliyan 10. Ai bai laifi ba.
To kenan Alhaji Masaudu, kafin ka ci gaba, za mu iya cewa kenan har yanzu ba ku gamsu cewa Alasan din zai iya komawa ya bar Jamus ba ya koma ɓangaren kudu?
Gaskiya ni dai ni ana ra'ayi a kungiyance na supporters ban gamsu ba, kuma ban yarda ba har yanzu. Dalili na kuwa, ina ganin yana neman ma kansa albarka. Ya san a cikin Jamus al'umma da yawa sun taimake shi. Ba wai na hana shi ba ne ko ra'ayin shi ne, a ban hana shi ba, amma ina da tabbacin akwai manya-manyan mutane da ya kamata a ce ya tuntuɓa ko a shawara, ko su ba shi shawara, ko kuma a yi magana da shi. Ina da wannan tabbaci a matsayinsa na yaro mai hankali, mai biyayya, mai kirki. Gaskiya yana tunanin ya yi hakan. To tunda har yanzu abu ɗaya bai zo daga kowa daga cikin mu ba, yau akwai irin su Alhaji Ali Mai Zinari, akwai su irin Alhaji Baba Gambo na Yankuzo, irin su Alhaji Ma'azu Hadeja, ga sunan ma irin su Baban Gida Katukan Mabarwa da sauransu ga baki ɗaya. Ban je wani ɗaya babban guda daga ciki ba. Muna da manyan-manyan mutane a Jamus, ga sunan irin su Daura, irin su waye, ga sunan. Ban ji mutum guda wanda Alasan ya yi magana da shi ba, kuma ba zai yi a ce dukkan waɗannan bayan Allah ba ya rasa mutum guda wanda zai shawara da shi, ya kira shi, ya ba shi shawara. To miliyan 10 kwana nawa ne? Miliyan 10 nawa ya riƙa a cikin Jamus? To ya kamata ya haƙuri, ya zauna da mutuncin shi. Yana cikin Jamus din ma zai samu abin da ya ƙarfin miliyan 10. Don haka ban yi tunanin kurciya za ta ɗebe shi ba. Don haka har yanzu dai ni ina a ƙungiyance, ina ma magana a ƙungiyance ne, amma a ra'ayinsa ba zan hana shi ba, saboda ra'ayin shi ne, jikin shi ake duka, shi ya hango abin da ya hango. To kuma yanzu in ya gama, shin abun tambaya nan, zai zo ya ci gaba da dambe da Jamus yan uwan shi ne, ko kore gurma da kawai zai daka, ko zai dawo a cikin Jamus ya dake su?
Alhaji Masaudu.
Ya Alhaji Aliyu.
Wannan yaro an ji a batunsa ya ce miliyan 10 kuɗi ne masu yawa. Kuma sannan idan akwai wanda ya baya so ya koma kudu, to ya ɗauko miliyan 10 nan ya bashi. Ku kun shirya maida masa wannan miliyan 10 ɗin domin ya ci gaba da zama a ɓangaren ku na Jamus, ko kuma dai ba ku da wannan kuɗi kawai kun sahalce masa ya tafi?
A ba su ba. Mun wuce ƙarfin miliyan 10.
To.
Ba mai ƙarfin miliyan 10. Amma dai ban tunanin akwai wani bajamushin da kai ɗaukar miliyan 10 ko sama da haka ya bashi wai don ya zauna arewa. Nawa muka bashi ya zo arewan? Ba za a iya kawo shi ba. To ba mu da wasu, ba mu tare da waɗannan kuɗin ba a ƙungiyance. Amma ban sani ba individual kila akwai wani wanda yake ra'ayin sai masa haka. Ko ba haka ba? Amma ai mutum in ka ma wata buƙata gare ka ta miliyan 10, ai in ka faɗa mu ƙungiyar ka tukuna da masoyanka, ka gane shin abun nan an samu miliyan 10 ɗin nan za a yi maka, ko an samu ƙasa da haka, ko wata buƙatar ka ta tashi ba a biya maka ba, me aka yi masa? Wannan rashin adalci ne irin na yara, rashin adalci ne wa kansa kuma kansa yawa. Kuma ba za mu ce mai wallahi za mu masa fatan alkhairi. Duk inda zai je dambe ne zai buga, kuma sha'awar dambe ne dama.
Haka.
Muna sha'awar dambe, muna ra'ayi ne saboda al'adar mu ce ta arewa. So haka duk inda ya je, ko kudun ma ya je ko gudu ma ya je, muna masa fatan alkhairi. Allah sa yi damben sa lafiya ya kare lafiya ba tare da rauni ba, ba tare da targaɗe ba, tare da wani cimuwa ba.
Alhaji Alhaji Masaudu, an sha irin samun irin waɗannan matsaloli na komar 'yan wasan ku ɓangaren kudu.
Allah ya ba shi sa'a abin da zai yi.
Misali an samu irin wannan sato kasa saki da Zazu ya kudu, kudawa suka saye shi ya koma ɓangaren kudu. Da irin waɗannan, ku yanzu ba za ku iya magance irin wannan matsalolin na tsince muku 'yan wasa wataran kila ba za ku yi tunanin wataran za a iya neman 'yan wasa a Jamus naku gaba ɗaya a rasa ban ana muku irin wannan ɗauki ɗaiɗan?
Yanzu kai Alhaji Aliyu, shi ke yanzu sai in ce ma kawai yanzu na raba ka da aikin jarida. Sai in ce na hana ka, zan hana ka aikin jarida yanzu?
A'a.
Ita kan ka ɗauka wa sana'anka. Nan kake ci, nan kake sha, nan kake taimakon yan uwanka da iyalinka. A to ta wani yaya, ta wani dalili zan ce mu ɗauki wani mataki a ra'ayi? No, mun ba shi goron gayyata ne ya zo Jamus ne? A mun ba shi kuɗi ya zo Jamus ba, ra'ayinsa ne. An yi wa'anda suka fi sawa. An yi su suna nan kuma za a yi. Kuma wallahi ina tabbata ma al'ummar duniya, wallahi ba zan yi kafara ba. Wallahi abin da muka yi wa Alasan, wallahi ba zai je wani wurin da za a yi masa abin da muka yi masa ba. Na rantse da Allah, mun je Sokoto da shi, ya sani, shi shaida ne, ni shaida ne. Mun zauna bayan an gama dambe, mun je an yi damben mota. Allah ya bashi nasara, Allah ya san iya asarar da muka yi game da shi. Ana bashi kuɗi, wallahi da ya fashe da kuka da kuɗin da muke bashi. Wallahi tallahi mun zauna ɗaki da shi, ya sani, ba abun da bai sani ba. A Sokoto muna cikin Sokoto Guest ɗin tare da shi, mun yi bayanai da shi, kuma mun taimaka iya taimakon da muka iya yi mun yi. Manyan mu sun hau jirgi daga Abuja sun zo, kuma Allah ya bashi nasara ya ci, kuma ya san kuɗin da ya samu. In ka haɗa motar da abin da ya samu sun fi ƙarfin miliyan 15. Sabon mota aka ɗauka aka bashi, kwana 2 ana damben, duk kwana 2 ɗin babu wanda bai samu kuɗi ba. To me wani magana wai mu ce wai ɗauki ɗaiɗai? Wallahi ba shi ba, duk wanda ma yake shirya tafiya, Allah ya kiyaye hanya, ra'ayi ne. Abun ya zama suna son su mai da sana'ar dambe kamar sana'ar siyasa ne. Ai a da in ma wanda zai canza ya ce ya koma wani gurin, ba kuɗi yake ɗauka ana bashi ba. To kuma ni gaskiya ban gane hin kudawa ba, ba komai a cikin kudu, wallahi babu komai. Ba ka iya lissafa ɗan dambe guda biyar a cikin kudu wanda za su buga.
Idan ka ce babu komai a kudu, kamar za mu iya cewa mutane ba za su gane me kake nufi ba. Ina so ka fassara wa mutane me kake nufi da babu komai a ɓangaren
Babu yan wasa a kudu, ai ka sani, duniya ma ta sani. In ana zancen Jamus ake ɗauko wani magana kudu yanzu a yanzu, tunda Allah ya raba su ɗan cana da duniya suka mutu da sauran manyan manyan kudawan, wane ne, ina wani kuma wani bakudi wanda za a yi wani abun gada shi su jazun ne za a yi wani abun bugun gaba da su? Bakudi nawa ke akwai yanzu ciki? Ai za ka yi maka da annabi da zai taso daga arewa ne ko a ce gurma ne.
To,
Amma dai yawa yanzu ai yawan Wannan lashi dan dambe.
Alhaji Masaudu. Masaudu, Alhaji Masaudu.
Alaliyu.
Baka gani in ka faɗa kaza kuda za su iya buga ƙirji su ce akwai irin su Yar Mage, akwai irin su Sha'aban, akwai irin su wato Garkon Dutse, akwai irin su Rabe, kaɗan na fara lissafo maka wannan, kuma duk waɗannan suna damba da Alasan. Gashi ka fito ka ce babu komai a kudu, babu 'yan wasa a kudu.
Wayannan dugawa ne kake magana.
Na'am.
Mun buge Sha'aban a cikin garin birnin Kebbi. Yanzu nan magana nake ma ina cikin birnin Kebbi. A nan cikin garin birnin Kebbi mun buge Sha'aban, mun ɗauki mota. Dogon Sani ya buge shi, daga gare shi ma ya aje dambe, ya ɗauki mota, ya zama ta zama jari gare shi, yana sana'a shi. To waye kuma wanda zaka kamo wai kace wani yan mage ko me yan mage kisa nawa? Ba wani wanda zaka ɗauko kudu. Wani na gaya maka kawai yau ba in ya ce ya je kudu ma, wallahi taimakon su yayi. Kuma saura ne za mu ba su. Saboda haka ni wallahi ba za mu tada hankalin mu a kungiyance ba. Ina ma magana a ƙungiya ne, a kungiyance, amma a ra'ayi na wani daban, wani ma zai gaya masa daidai, amma mu a kungiyance yana da ya gaya mashi, muna neman shi da kanshi ya je zauna ya yi shawara, ya yi halacci, ya ma kansa halacci, don kansa zai wa, ya wa kansa halacci. Kuma in ma ya tafi din, to wani dai ni a madadin Jamawa ina masa fatan alkhairi, kuma muna masa fatan alkhairi.
Alhaji Masaudu, kusan za mu iya cewa wannan abin kamar ci gaba ne aka samo. Idan ka kalli irin su wasan ƙwallon ƙafa, dama ana irin wannan sayan ɗan wasa daga wannan waje ya koma wannan waje. Ku ɓangaren ku na wasan dambe, me yasa kuma ba za ku zamanantar da irin wannan wasa ya zama ana sayar da 'yan wasa nan su 'yan wasa nan ma su 'yan wasa ba?
To ai an yi ƙoƙarin a yi hakan, an abun ya ci ne. Ba sai da haɗin kai za a yi hakan ba. A da da muka ɗauko yin hakan ga a zuwa sai wannan 200,000, a sai wannan 500,000, ai cewa kai muna lalata 'yan dambe. Cewa kai muna lalata 'yan dambe. Ai an yi hakan. Ba a saya ba, an saya. Amma da an mai da abun kamar matsayin wani contract ne, to wannan babu laifi a ciki. In contract ne, yau na gaji da wannan wuri zan koma wannan wuri, sai a sa shi a dokance. To wannan ai ya daidai. Kaga harkan ball, ai ni ina harkan ƙwallo nake ga yanzu haka yana birnin Kebbi, wata final ta kawo ni a nan birnin Kebbi ta NLO Nationwide, na zo coordinator a birnin Kebbi. Magana da nake ma yanzu haka yana birnin Kebbi, kuma za mu yi final ɗin yau. So saboda haka ga ni na san harkar ƙwallo, na san harkar dambe. Ni mutum ne wanda nake harkar national, harkokin ƙwallo na national abubuwa. To na san ana wannan cinikewa, amma bisa ga yarjejeniya ne, doka ne. Amma nan ya zama kamar wani bari in ci wani zarafi ko bari in raba wani da wani. A to mu yau don ka ce ka ɗauki Alasan ka kai shi Gurba da ko ka kai shi Jamus, me a ciki?
Eh, na ji kayi batun cewa akwai rashin haɗin kai da kun fara wannan abun, amma rashin haɗin kai ne ya kawo aka daina. Ta ina aka samu wannan rashin haɗin kai?
Ta har da harkokin masu gidan damben.
Su suna ganin kawai mun tattare musu wani wuri ne, ko mun yi musu abin da ba daidai ba, ko kuma muna lalata musu 'yan wasa da kuɗi da sauransu. Wanda yake kuma ni na ganin wannan kamar haƙƙi ne na ƙungiyar supporters. Saboda ba za a ce ina ruwan ɗan gidan dambe. Ko yau Alasan ya ce ya zauna da ƙafafun shi bai da ƙungiya, in ya je Kano zai buga damben shi, in ya je Nasarawa zai buga damben shi, in ya je Katsina zai buga damben shi. Wannan abubuwa ne na supporters kawai. So amma kawai masu gidan dambe suna ganin kamar an musu wani katutu ne, ko ana sa irin damben su, ana sa wa 'yan dambe wani abu daban wanda bai dace ba, ba da miyan bakin su ba da sauransu. So amma inda a ce a mu a supporters an zauna an rubuta shi, an yarjejeniya aka, kowa ma ya zo ya saya mana. Kowa inda kana da ra'ayi ba za a saka dole ba. Na gaji da nan, zan je nan. To tunda ba a samu wannan haɗin kan ba, muka saurara mu kanmu. To kaga yanzu Kudawa sun dawo da abun dama su suka fara. Ai su suka fara wannan dama do a ce a zuwa ɗauki kuɗi a ce an sai ɗan dambe 200,000. Sun yi ba su muna haka ba a daidai ba su yi mana haka ba. To sun yi mana haka, ai sun fara ne dama. Mu dama ba haka ba, da roƙon mu ma suka zo suka yi. Da sun roƙe mu ne ma su ce a da Allah muna son wane zai kuma wuri kaza, ko mu sai mu ɗauki kuɗin mu haɗa mu bashi mu ce je wuri kaza ka buga musu dambe, saboda mutuncin da ake yi tare.
Me yasa ba za ku kawo tsari na wannan wasa, a ce misali idan ɗan wasa yana wani ɓangare suna so su ɗauki sai ɗan wasa, kamar yadda ka faɗa da farko akwai contract, a ce adadin lokaci kaza ne zai mun ba ku shi, adadin lokaci kaza ya je muku wasa na tsawon lokaci kaza, ko shekara 1 ko shekara 2, in ya gama muku wasan ku ya dawo inda ya bari? Me yasa ba za ku kawo wannan tsari din ba, har sai a ce dan dambe in ya tafi ya tafi kenan?
Abin da ke nan yanzu, Alhaji Aliyu, abubuwan nan nake gaya ma babu haɗin kai. Kuma na gaya ma yanzu misali, yanzu kana tunanin ɗauka a ce akwai wannan agreement ɗin ma, a ce yanzu Alasan sai ya je kudu, sai ya zo ya kama ɗan yana kudu, sai ya zo ya kama ɗan Jamus yana dambe da ɗan arewa, ya kashe ɗan arewa. Lokacin da ya gama contract ɗin shi ya dawo shekara guda, ya dawo a cikin arewa, kana ganin akwai jituwa a tsakanin su?
A wai ana ganin ai wasa ne.
Ai ba zai yarda da wannan wasan ba ai. Wanda ai ko dan dole da yake hada su, ya kake ganin abu yake kasancewa yanzu? Dan Alasan da shi da wannan final, Sarki Ali Kadan Bello, in ba kai zuciya nesa ba, Ali Kadan Bello ba zai sake ganin girman Alasan ba. Alasan ba zai sake ganin girman Ali Kadan Bello ba. Amma saboda su sharuɗan dokokin su akwai haka din, ba su ba gurma da suke ma dambe ba, ba kudu suke ba, ba arewa ba, kawai dai su zo da damben su ne na kuɗi, na kasuwanci, na kamfani. Saka ko da wa ma ko da da uba ta kawa kawai a buga. To amma irin wannan ba zai yiwu ba, nake gaya maka yanzu. A je ka je contract shekara 2 kana kudu ko kana Gurmaɗa, ka zo kana ɗan Gurmaɗa, ka zo ka haɗu da ɗan Gurmaɗa, ka kashe mutum huɗu ko biyar a ciki, kuma ka dawo ciki kuma ka ce kun zama zumunta. Ba za su ɗauki wannan zumuncin ba gaskiya. Dan dambe ba za su ɗauki wannan zumuncin ba. Gaskiyar magana nake gaya ma, wanda bai gaya ma haka ba yana da kansa ne kawai. Ce gaskiyar magana.
Alhaji Mas'udu, abu na kusa da na ƙarshe, kusan wannan saye-sayen ɗan wasa ɗin an fi samun su daga ɓangaren Kudawa. An ga sun sai Shagon Taye, wanda Shagon Taye da yana ɓangaren Gurmaɗa ne. An ga sun sai Zazu, Zazu yana ɓangaren Jamus ne, da wasu dai 'yan wasa wanda ake ganin kamar daga ɓangaren, an ga sun sai Garkon Dutse, wanda shi ma da yana ɓangaren Gurmaɗa ne. Me yasa ba za ku zauna a tsakaninku ku dinga horar da 'yan wasa, musamman su ɓangaren kudun, ku taya su horar da 'yan wasan su, wanda ba sai da ƙarshe an zo ana irin wannan saye-sayen na ɗan wasa ba, tunda abin ku kaman baya muku daɗi?
To ai alhamdulillah, na gaya maka Alhaji Ali, tun farko ce da ba Kudawa su suka fara. Kuma da na gaya maka ba kowa a kudu, yanzu ga bayanin kai yanzu ka lulluɓo ka bayyana shi. Kana nuna cewa kudu ba kowa kenan. In kudu Gurma ne za ba su yi haka nan ba. A yanzu aka tunkari Alhaji ya ka ce bai ya ba da miliyan 10 ba shi dan wasa. Wani dan wasa ne a Gurma da musu ba? Menene ba su karɓa ba a ciki? Menene aka yi a cikin harkar dambe wanda Gurma da musu ba? Menene aka yi a cikin harkar dambe wanda arewa musu ba? To yanzu Kudawa ne suke neman irin wannan suna, sai sun ɗauko na wani. Ai wannan tirar da kake magana, kawai su yi haƙuri su ɗauki yaran su su je su kai ma ɗan Liti. Ɗan Liti mutum ne wanda yake ƙoƙarin training ɗin yara, su samu matasan 'yan dambe su kai mashi koda guda biyar, ya ba su training, su daina wani saye sayan wai dan Allah ma, dan Alhaji Aliyu, duk da kai ɗan jarida masu hukiya, tambaye ka ba waye wai ya sai ba, wane ne, su waye suka sayi wannan bawan Allah miliyan 10? Waye jigon cinikin? Ni kawai ana cewa an ce waye. Alhaji Tanko dai baya harkar dambe.
To kana ganin banda Alhaji Tanko a cikin kudu babu, banda Alhaji Tanko a cikin kudu babu wanda zai iya ba wanda su iya hada kuɗi miliyan 10 ko mutum ɗaya ya ba da wannan kuɗi?
Ban san shi ba. Shine ai ya kamata ya hito da kanshi. Ya hito da kanshi, ni ne na sai Alasan.
An ga irin su Baba Skali, wanda su ne aka ga tattaunawar su da manema labarai akan wannan batu.
Wani Baba Skali? Nura Baba Skali?
Eh.
Shi zai ba da miliyan 10 ya sai dan wasa? To ga mu gani, ai mutume na ne. Yana da waya ta, yana da wayar shi. Mukan haɗu da yawa, mukan haɗu Kano, mukan haɗu wurare da dama, mukan haɗu Lagos, kuma mukan yi waya da shi. Amma zan ji daga gare shi in shi ne ya jagoranci ba da naira miliyan 10 sai dan ƙwallo dan wasa. Na san yana da su, ba wai bai da su ba, amma ban tunanin hakan ta faru. Amma dai ga mu gani, muna nan muna kallo lokacin da za a ɗauko naira miliyan 10. Kuma ina ba Alasan shawara idan je ya samu dai abokan shawara, ya rabu lahiya da jamawa, a ci ba wanda zai hana shi, ra'ayin shi ne. Amma yanzu ina kira gare shi, mutane suka taimake shi ya san su, ba wai bai san su ba. Ya san irin su Almai Zinari, ya san irin su Mamman Daura, ya san irin su ga sunan irin dattijon gana Abuja, ga munan dai muna da yawa. Ya tuntuɓe su, ya rabu arziki, ya rabu lafiya da shi. Ko yana kudun ma ya sa ya abun arziki, sai a bashi arziki. Ai ba wani abu ne ba, gaba ne ba, yaki ba ne ba. Tashin hankali ne, lokaci ne. Wata ran ma ba wai an sai shi ba, aje damben zai yi gaba ki ɗaya. Kuma har gobe yana mai fatan alheri, har gobe ina masa fatan alheri, saboda mu ma ya buga muna abin da ya kamata ya buga muna, kuma ya yi ƙoƙari, kuma mu ma mun masa ƙoƙari. A gurin mu aka san shi, ya samu arziki gurin mu, duk abin da ya yi a wurin mu ya yi shi. Yau ko riga ya ɗinka a Jamus ya ɗinka ta, in wando ya saya a Jamus ya sai shi. Saboda haka muna mashi fatan alheri. Yana da masoya a kudu, yana da su a gurma, yana da su a Jamus, amma dan ƙungiyar Jamus ne. Don haka yayi ƙoƙari ya tuntuɓe mutanen da ya zauna da su girma da arziki, masu gidajen shi, ya tuntuɓe su, ya nemi afuwar su, kuma ya faɗa musu ga dalili dai ga manufarsu. Mu dai ba za mu kira shi ba, saboda yaro mu yaro ne gare mu, amma in ya kira mu kuma za mu ba shi shawara, amma ba za mu tilasta mai ba.
Abu na ƙarshe, Alhaji Masa'udu, duba da lokaci, cikin minti 1 ko ƙasa da haka, me za ka kulle min da shi?
To abin da zan kullewa da shi, kada wani ɗan arewa Jamus ya tada hankalin shi akan maganar zuwa Alasan. Alasan na wucewa wata ƙyanƙyasa za ta zo. Saboda haka muna tabbatar mai da cewa insha Allah yau za a waye gari irin ka dan bici dambe, wallahi wata ran sai ka ji shi ba zama zakara, saboda yaro ne mai dambe, yaro ne mai ƙoƙari, mai hazaka, wanda baya tsoro. Saboda haka muna da ire-ire su tun daga gare shi har irin sama sama gare su, muna nan da su ana wasa, suna kai final, suna zama na biyu, suna zama na ɗaya, suna buge mazajen duk da ake ji da su. Saboda haka babu da wani tashi hankali. Duk wani ɗan dambe da zai yi suna a duniya, wallahi a Jamus yake yin shi. Duk wani ɗan dambe tun daga shago bajamushi har inda ake motsi yanzu, babu wanda za a ce Jamus ta kasa. Saboda haka kada wani bajamushin zai sa da hankalin shi akan Alasan, kuma dan Allah kada a ƙi shi, kada a yi mashi abin da bai dace ba, a bi shi da addu'a da fatan alkhairi. Ya yi iya abin da ya iya yi a Jamus, an yi shi ne ya kai shi. Saboda kada mutane su sauƙi abin kamar wani gaba, wasu su bi shi da baka aniya da wasu miyagun addu'o'i, babu kyau. Dan musulmi ne, dan uwan mu, dan wasan mu ne, in ya samu rauni muna jin zafi. Yanzu ba ga Ramadan ba, yana da rauni, muna jin zafi, ba ma jin daɗi. Ko ba gurma ne ya samu abu, ya samu rauni, baya wasa ko kudu, ba mu jin daɗi. Fatan mu kowa ya samu lafiya. Saka da Allah yana kira ga duk wani bajamushi na duniya, dan Allah ya mashi fatan alkhairi, har in abun ya tabbata ya masa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya bashi sa'a, abin da ya je nema Allah ya bashi, kuma abin da za su bashi Allah ya sa ya amfani da shi, ya amfani da iyayen shi, ya amfani da ƴan uwan shi. Wannan shine kiran da nake wa magoya bayan Arewa Jamus gabaki ɗaya.
Alhaji Masa'udu, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu.
Na gode.
Kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake lalubar ka domin mu ƙara ɗora a wani batu kuma kila wanda ba wannan ba. Assalamu alaikum.
To ina ma jama'a duniya fatan alkhairi.
To masu kallon mu, Alhaji Masa'udu kenan Zamfara Gusau, wanda shine muka tattauna kuma shine sakataren jama'a na ƙasa, wanda muka tattauna da shi akan wannan batu na komawa Alasan ɓangaren kudu, wanda ake yaɗa jita-jita cewa zai koma kudu da wato domin kuda sun saye shi naira miliyan 10. To masu kallon mu, ku ci gaba da bibiyar shafukanmu na sada zumunta domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da kuma wasanni na dambe a kowane lokaci. Masu bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, za ku ci gaba da lalubar mu a shafinmu na Facebook mai suna Damben Mazaje, wato mai suna Matatar Gaskiya Dambe, ko kuma Damben Mazaje, ko kuma Matatar Gaskiya TV. Masu bin mu kuma a shafinmu na YouTube, za ku lalube mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya Dambe. Wanda suke bin mu a TikTok, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe. Haka masu bin mu a Instagram, shi ma Matatar Gaskiya Dambe. Haka S wato Twitter, shi ma Matatar Gaskiya Dambe. Domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da zarar mun ɗora. Masu kallo, kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.